Bukhari ya babi, babun wanda ya takaita da farilla zai shiga aljanna, amma babu babun wanda ya takaita da nafila zai shiga aljanna. Da haka mu kula da kyau. Ibn al-Qayyim yana magana a cikin abin nan, a cikin ɗaya daga cikin littattafansa, na manta kowanne ne, dangane da yadda shedan yake ruɗan mutum. Farko shedan abin da yake so ya kai ka gare shi shine shirka. Idan ya ga yayyay ya ya kai ka shirka, to sai ya kai ka bid'a. In ya ga yayyay ya kai ka bid'a ya gagara, to sai ya sa ka fara sakaci da farillai. An gane ko? Sai ya ƙawata maka san nafila akan farilla. Sai ka ga mutum duk abubuwa na nafilfili ba sa wuce shi, amma na farilla fa yana da sakaci. To a nan ma shedan ya kada kai. Da haka mu kula da kyau. To sannan yana daga cikin hikimar gaya mana mafifici domin mu gabatar da shi akan wanda bai kai shi ba, domin ita rayuwa takaitacciyar aba ce, lokaci bai da yalwa. Idan ka ji mutum yana cewa lokaci ya masa yawa, bai da abin yi ne. Amma duk mai abin yi to lokaci kaɗan yake masa. To a duniya ta masu abin yi, masu hankali, wanda lokaci yake musu kaɗan, to ƙoƙari ake yi ana gabatar da wanda ya fi cikin ayyukan ibada. Ga kaza yana da kyau, ga kaza ma yana da kyau, to amma wanne ya fi kyau? Sai kai mafi kyau ka bar mai kyau. In dai ba za su yi duka ba, to yi mafi kyau ka bar mai kyau. An gane ko? To wannan shine. الحديث الهادي والتسعون بعد المئة، حديثي ندري تسعين دقيقة، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، دقى عبد الله بن عمر الله يكارم سيدا، قال يتي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. أنزان الله صلى الله عليه وسلم يا هنا دوري. Idan muka ce ɗore a azumi da Hausa, me muke nufi? Ana nufin mutum a yi azumi a sha ruwa, a yi sahur, kai bai yi sahur ba ya wuce ko? Wannan shine Hausa. To amma ba haka ba ne a shari'ar musulunci. A shari'ar musulunci ɗore shine kai azumi a sha ruwa baka sha ba, ka sake wucewa. To wannan shine ɗore. Kaga mu muna fassara ɗore da rashin cin abincin sahur. To amma a hadisi kwa ɗore shine rashin cin abincin buɗe baki. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana yin ɗore, kai azumi baka sha ruwa ba kuma gobe ka wuce ka sake ɗora wani azumin akai. Qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, innaka tuwasilu, to ai kai kana yi. To nan an samu abin da a babin usulul fiqh ake ce da shi at-ta'arudu bainal qawli wal fi'li, cin karo tsakanin magana da aiki. Annabi zai ce ayi abu, shi kuma aga ya saba, ko ya ce a bar abu, shi kuma aga yana yi. To ana samun haka a shari'ar musulunci, ka zama wayayye. Kuma wannan zai nuna maka bambancin wanda ya je makaranta ya karatu da wanda a ƙasar ya saurari karatu. Ya ɗauki karatu ne a tasha, irin ya je zai shiga mota ɗin nan kawai an kunna a nan ya ji. Kwanan nan ina jin ko kwana 3 ko 4, wani ɗan Ƙadiriya daga Sokoto ya bugo min waya. Bahaushe ya ce wai har da suka za a cin danko. Wai zai tattauna da ni akan maganganun da na yi, sai ya riƙa cakuɗa abubuwa. To na manta me ya kawo makamancin irin wannan. Annabi ya ce kar ai, kuma aka samu yana yi. Sai ya kasa fahimta. Zai nace ai ba haka ake ba, ka gane a nan akwai bambanci. In annabi ya ce a yi abu shi bai yi ba, ko ya ce kar a yi shi ya yi, wannan babi ne mai zaman kansa a cikin usulul fiqh. Idan ka samu kanka a irin wannan hali, ya ake yi? Kuma wannan ya nuna maka kowa ma zai iya samun wannan matsalar, tunda in sahabbai ma sun same ta, to min babi aula. Sahabbai annabi ya ce kar ku yi abu, suka ce to ai kai kana yi. To a nan ne zai saita musu me hamma da kafureto ko ta Malam Kabiru Gombe. Zai nuna musu to idan na ce muku kar ku yi, ni na yi, to ga yadda ake. Da aka ka'idar shine idza ta'arada al-qawlu wal fi'lu fal qawlu muqaddamun 'ala al-fi'li. In annabi ya ce kar a yi, shi kuma yayi, to maganarsa ake bi ba aikinsa ba, saboda shi aikinsa akwai khususiyya. Magane akwai abin da shi Allah ya keɓance shi da shi, to wannan shi ake kira khususiyya khalisatan laka min dunil mu'minina. Ya ce kar mu auri mata sama da huɗu, shi kuma ya auri tara. Ba za ka zo ka ce to ai shi tara ya aura, ni ma sai na ƙara. A'a, wancan aikinsa ne, wannan kuma me maganarsa ce, to magana ake bi. A nan ya ce kar su yi ɗore, shi kuma yana yi.
To kaga ɗoran khususiyarsa ce, su kuma me umarnin da ya ba su shi za su bi. Ina ba ta an fahimci wannan. In ban manta ba sai ya ce wai ku yanzu yan izala kun yarda da khususiya? Na ce to da ba mu yarda ba, yanzu ba ni dan izala ba ne kuma nake gaya maka. Ai ba ku yarda ba. Nace kawo mun malamin mu ɗaya wanda bai yarda da khususiya ba. Sai hauka maka ba zai iya kawo ba, sharri ne da kage, ko gaya masa aka yi ko kuma zuciyarsa ce kawai ta riya masa. Allah ya kiyaye. To da haka sahabbai suka ce innaka tuwasilu, to ai kai kana yin doran, mu kuma ka ce karmi. Qala sai ya ce inni lastu ka hay'atikum, to ai ni ba kamar ku ba ne. Inni ut'amu wa usqa, ni ana ciyar da ni kuma ana shayar da ni. To a nan ma ya za a yi ka haɗa tsakanin ni ba kamar ku ba ne a hadisi da kuma aya da ta ce qul inna ma ana basharun mislukum, ka ce musu ni mutum ne kamar ku, nan kuma ya ce ni ba kamar ku ba ne. Akwai tufka da warwara ne a Qur'ani da hadisi? Babu, sai dai in baka je makaranta ba. Kamar kana nesa ne, mota da mota su taho haka sai ka ɗauka haɗuwa za su yi, amma kowace hanyar ta daban, ba za su haɗu ba. To yadda ka'idar take shine Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai kamanceceniya da yake da ita da 'yan adam, akwai kuma halin da ya saba da me 'yan adam. Ta fuskar mutuntaka, manzo Allah shine yafi kowa mutuntaka. Duk wani abin da in ka cika shi a matsayinka na mutum za a yaba maka a ce ka cika mutum, to manzo Allah yafi kowa cika wannan ta fuskar halitta da kuma ɗabi'a. Kaga kamalar ɗan adam ya zama yana da lafiyayyun gaɓɓai, manzo Allah ba wata gaɓarsa da take da ciwo, ba wata gaɓarsa da take da nakasa. Kamalar ɗan adam ya zo ta hanyar aure tsaftatacce, manzo Allah ya fi kowa zuwa ta wannan hanyar. Kamalar ɗan adam ya zama yana da kyawawan halaye, manzo Allah Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Da haka manzo Allah ya fi kowa kamalar ɗan adantaka, da haka ɗan adam ne cikakken ɗan adam. Idan ka ce da shi ba ɗan adam ba, to dole ɗayan uku za ka kai shi, kuma duk inda ka kai shi kuskure ne. Wal iyazu billah, ko dai ka ce Allah ne, to kaga ko ba Allah ba ne, ko ka ce mala'ika ne, ba mala'ika ba ne, ko ka ce aljani ne, to ba aljani ba ne. Domin cikin waɗannan abokan halitta na mutane, mala'iku da aljanu, duk ɗan adam ya fi su kamala. Ɗan adam ne Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, mun karrama ɗan adam. Ba wata halitta da Allah ya wannan kirarin ya ce mun karrama ta, a'a, ɗan adam ne wa laqad karramna bani adam. Kuma ta fuskar halitta da Allah ya wa duk ƴan adam, Allah ya wa manzan Allah irin wannan halitta tare da fifikon da tasa take da ita akan sauran mutane. Manzan Allah yana da idan duna guda biyu kamar kowa, ba ce dan shi annabi ba ne idansa uku, a'a. Manzan Allah yana da ƙofar hanci kamar kowa, tare da nasa sun fi na kowa kyau, ba a ce dan shi annabi ba ne ƙofar hancinsa huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kunnuwa guda biyu irin yadda ƴan adam suke da shi, nasa yafi na kowa kyau da albarka. Manzo Allah yana jin yunwa kamar yadda ƴan adam suke jin yunwa, kuma ya mafi su juriyar yunwar. Manzo Allah yakan yi rashin lafiya kamar yadda kowane ɗan adam yake, bal ya fi kowa shan zafi in ana jarrabarsa da rashin lafiya, domin ladansa ya fi na kowa. Inna izamal jaza ma'a izamil bala. Shi ka'idar Allah, gwargwadon musibar da ya dora maka gwargwadon ladan da zai baka. To tunda ladan annabi ya fi na kowa, musibarsa tana fin ta kowa sallallahu alaihi wasallam. To da ire-iren waɗannan, mazala yana gajiya, yakan yi bacci, yana cin abinci, yana kasuwanci, yana bukatuwa zuwa ga matan aure, yana haihuwa, yana yana yana. To amma ta inda annabi ya bambanta da sauran 'yan adam, shi annabi ne, ana masa wahayi. 'Yan adam ko ba kowa ake masa wahayi ba, ko a cikin wanda ake wahayin manzo Allah ya fi kowa, ya fi kowa ko a cikin wanda ake wahayi. To sannan duk abubuwan da Allah ya yi wa ɗan adam na manzon Allah suna da bambanci da na sauran 'yan adam ta fuskar albarka. Manzo Allah yana gumi, yana hawaye, yana majina, yana bawali, yana tsuguno, amma duk nasa sun fi na kowa albarka. Ana shan bawalinsa, ana shan jininsa, ana shafa guminsa, ana shan yawunsa, ana jika gashin kansa a sha, ya fi kowane magani a duniya warkar da cuta. To kaga ta wannan ɓangare lastu ka hay'atikum, ni ba kamar ku ba ne. Yana cin abinci amma cinsa ba irin namu ba ne ba, yana shan abin sha amma shansa ba irin namu ba ne ba. Mu sai dai mu kwaikwaya daga gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ya ce ni ba kamar ku ba ne ta fuskar dore, ana ciyar da ni, ana shayar da ni. To a nan sai malamai suka ce Idan ya zama ciyarwa iri biyu ce, akwai al-it'am al-hissi, akwai al-it'am al-ma'nawi, akwai al-isqa'ul hissi, akwai al-isqa'ul ma'nawi. A ciyar da kai ciyarwar da ido ke gani, ga tuwo, ga shinkafa, ga fura, ga nono, ga kaza, a baka ka ci. Wannan ciyarwa ce hissiya, ido na ganin abin da aka ci da wanda ya ci. Akwai kuma ciyarwa ma'anawiya, shine ba abinci za a baka ba wanda ido ke gani a ci, amma sai a sa maka ƙoshi da energy na kamar ka ci. To sai malamai suka ce wanne ake wa annaba anan? Da farko dai ya ce ni ba kamar ku bane. To sai mu duba mu ga menene namu kamannin, to daga nan ne za mu gane wanda shi kuma ba hakan bane. Kaga mu namu kamannin ana ciyar da mu ciyarwa me hissiya, wanda ido ke gani. Allah zai baka dama ka je kai sana'a, ka samo kuɗi, ka zo ka siyo masara a niƙa, a yi maka tuwo miya kuka, ka zo ka ci kayanka. Kaga it'amun hissiyun, ciyarwa ce da ido ke gani. Ka ɗebo ruwa a randa ko a buta ko a kofi ko a famfo ko a rijiya ka sha, isqa'un hissi, Allah ya shayar da kai, shayarwar da ido ke gani. To anan a batun azumi ba irin wannan ciyarwar da shayarwa annabi yake nufi ba, domin mu irin wannan ciyarwar da shayarwar shi muke yi. Idan kana azumi lokacin shan ruwa ya ka sha ruwa, ya ake gane ka sha ruwa? Ka ɗauko ruwan ka sha, ko ka ci wani abu, ko ka ci dabino, ko dai wani abinci, ko? To manzo Allah shi ba irin wannan ake masa ba. Zai yi azumi ya kai azumin lokacin shan ruwan yayi, bai ci ci a ganin ida ba, bai sha sha na ganin ida ba, amma kuma kamar bai yi azumi ba, kamar ya ci ya ƙoshi. To kako wannan in ba Allah ba, ba wanda zai wa ɗan adam wannan. Shi manzo Allah ane masa wannan. Waɗansu malamai ma suka ce a'a, zaƙi da garɗin ibadar da yake wa Allah ne yake ɗauke hankalinsa gaburan tuna ci da sha. Suka ce domin idan mutum ya kai martaba irin ta muhsini ko sama da haka, wanda yake bautawa Allah kamar yana ganinsa, duk da ya san baya ganinsa amma shi yana ganinsa, to zai kai ibadar Allah tana mantar da kai wasu abubuwa na rayuwa. Ka yi ta sallah har ka manta baka ci abinci ba, ka yi ta azumi har ka manta ma kai baka sha ruwa ba. Kana mantawa da rabon ranka saboda shauƙi da zaƙi da garɗi da ɗanɗano na bautar Allah da kake yi. Suka ce yadda zaka gane haka, dawo duniyar 'yan duniya. Mu ma muna samun kanmu a irin haka. To amma a yaya? Tambayi 'yan kasuwa. Idan ɗan kasuwa ana kasuwa tana garawa, kwastomomi suna zuwa, sai wani bai ci ba, bai san bai ci ba, saboda yana ta ninke kuɗi. Yana ta ninke kuɗi. To ana irin haka. Ko kuma je ka duniyar mata, in ana biki sai a wuni a sha, a wuni a kwana, ita take dafa abincin tana raba, ita bata san mata bata ci ba, saboda shauki irin na biki a zuciyar iyayen mu mata. Je ka kuma duniyar samari, in ana wasa, yanzu wani sai ya je filin ƙwallo ya wuni bai ci ba bai sha ba, kamar mai azumi, kuma yunwa bata dame shi ba, saboda irin yara da samari yadda shauƙin wasa yake shiga zuciyarsu. To shi annabi sallallahu alaihi wasallama da bayan Allah na ƙwarai, ibada ita take ɗauke hankalinsu har ta manta musu ci da sha. To sannan bambancin da zai daɗa bayyana tsakaninmu da annabi, kai in baka ci ba ɗin nan ba baka sha ba saboda wani abu ya ɗau hankalinka, to fa cin da shan kuma zai dawo ya biyo ka. Shine sai ka ji an ce mutum ya kamu da ulcer, ko haka kawai mutum ya yanke jiki ya faɗi, ai wunin sa biyu yana wata hada-hada bai ci ba, wunin sa biyu yana wata hada-hada bai yi bacci ba. To shi annabi da garɗin ibada zai ɗauke shi, bai ci ba bai sha ba bai yi bacci ba, kuma wannan abin ba zai biyo ya taɓa lafiyarsa ba. To kaga shine ana lastu ka hay'atikum, ni duk ta waɗannan fuskokin ba kamar ku nake ba. An gane ko? To amma kaga kai ku ɗan adam zaka ci zaka sha, in baka ci ba ma baka sha ba ma, to rashin cin da rashin shan zai dawo ya tambaye ka. Zaka yi bacci, annabi zai yi bacci. In annabi ibada ta ɗauke shi bai yi bacci ba, to wannan rashin baccin ba zai cutar da lafiyarsa ba, saboda Allah ya ba su tsaron lafiyarsu don su isar da saƙonsa. To amma kai ku in baka yi haka ba, to rashin baccin in ba ya ba sai ya dawo ya shafe ka, sai an ce jininka ya hau, sai an je an kwantar da kai a asibiti, sai an taimaka allurori, dole kai baccin. To wannan shine inni lastu ka hayatikum innama ut'amu wa usqa. Malamai suka ce abin da yasa wancan fassarar ta farko ba za ta yi ba, it'am da isqa ba zai zama hissi ba, sai dai ya zama ma'anawi, Domin in an ciyar da kai an shayar da kai, ciyarwa da shayarwa irin wacce mutane suke yi, a baka abinci ka ci daga baki ya shiga cikinka, to ai wannan kuma bai amsa azumi ba. Domin mai azumi yana ci, in ya ci ya zama mai mara azumi, ya karya azuminsa. An gane ko? Rawahu Abu Huraira, Abu Huraira ya rawaito wannan hadisi, wa Aisha da Aisha, wa Anas ibn Malik da Anas dan Malik radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yadda baki da. Wali Muslimin, arwayar Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce manzo Allah ya ce fa ayyukum arada ayyu wasila, duk wanda daga cikin ku ya so ya dore, falyuwasil ila sahari, to ya doransa zuwa sahur. Kaga kenan dore a fassararsa ta musulunci shine rashin cin abincin buɗe baki, ba rashin cin abincin sahur ba. An gane ko? Yanzu da a ce ban ci, na ci abincin buɗe baki, da na je na sahur ne ban ci ba, to a yaren musulunci wannan ba sunansa ɗore ba. Amma da ban ci abincin buɗe baki ba, da na je na sahur sai na ci na sahur, to a yaren musulunci na yi ɗore. Kenan ɗoren shine rashin cin abincin buɗe baki, ba rashin cin abincin sahur ba. To shine manzo Allah ya ce duk wanda zai yi ɗore daga cikin ku to kar ya wuce sahur. Abin nufi daga azumi ya wuce buɗe baki, amma ya tsaya a sahur ya ɗora ya ci abinci sai ya sake ɗaukan azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yakan yi ɗore na kwana 3 fa. Kwana 3 a jere azumi, ba buɗe baki ba sahur, ba buɗe baki ba sahur, ba buɗe baki ba sahur, azumin kwana 3. Wanda ku tambayi likitoci, likitoci sun ce ɗan adam baya iya wuce kwana 3 bai ci ba bai sha ba da rai. Shi yasa duk gararin da ake cikin an kai ka asibiti ko bakinka ya makale ba zai buɗu ba, to sai an san dabarar da aka yi aka shigar ma da abincin ta wani waje, ko ta hanyar allura a rinka zuba maka abincin, ana yi maka allura mai glucose wanda za ta tallafa abincinka, ko a sa maka mesa ta hanci, ko a sa ta kunne, ko a sa ta dubura. Duk wannan yana faruwa saboda ɗan adam baya wuce wannan kwanakin. Amma Allah saboda ƙudurarsa ya zaunar da Ashabul Kahfi shekara 309 ba ci ba sha, kuma suna bacci, kuma ba wata matsala. Yanzu kai duk yadda bacci ya kama ka yi na kwana 3 ka gani, in baka yi wasa ba da kai baccin kwana 3 za su yi malik kafani su binne ka su ce mutuwa kai, saboda ba a yi a ɗabi'ar ɗan adam. Amma Ashabul Kahfi shekara 309 suka yi suna bacci, kuma ba sa ci ba sa sha. Allah shi yake ba su duk abin da suke da buƙata na iskar da za su shaƙa, na abin da zai tallafi lafiyarsu, na energy wanda zai motsa jikinsu da sauransu. An gane ko? To wasu daga cikin sahabbai sun yi ƙoƙarin su gwada, da annabi ya ɗore ranar farko suka bi shi, da ya na biyu suka bi shi, sai suka fara suma. Sai aka zo aka gaya masa, wani fa ya yanke jiki ya faɗi, wani ma yanke jiki ya faɗi. Ya ce me ya faru? Aka ce ai ɗore suke yi. Sai ce kash kash kash, ai sun ga kai ma kana yi ne. Ya ce ku daina, ni ba irin ku ba ne ba. An gane ko? To a nan annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ɗore a hadisin farko, a nan kuma an ce yayi izini. Nan ma babu cin karo tsakanin hadisan. Ya hana ɗore, yayi izini. Wanda yayi izinin shi yake fassara wanda aka hana. Da ya ce kar a yi, sai mu ga wani nau'i ya hana yi. Da ya ce a yi, sai mu ga wani nau'i ya ce a yi, to sai mu haɗa zancen sai mu fita da natija. Da ya ce kar a yi, yana nufin kar a yi sama da kwana ɗaya. Da ya ce a yi, yana nufin a yi iya na kwana ɗaya. Kenan kar kai ɗore na kwana 2, bare na 3, bare na 4, bare sama da haka. Domin a nan ya ce fa ayyukum arada ayyu wasila falyuwasil ila sahar. Duk wanda yake son ya ɗore daga cikin ku, domin ɗoran shi ma sunna ce, ta tabbata sunna ce tunda annabi yayi. To akwai mutanen da su shauƙin su kullum in dai annabi yayi abu to ko sau ɗaya ne a rayuwa sai sun kwatanta. Wanda haka Imamu Shafi'i ya ce idan ka ji an ce annabi yayi abu, kar ka yadda a rayuwarka baka taɓa yin sa ko sau ɗaya ba. Ina wanda bai taɓa fitsari a tsaye ba, ka je ka gwada, annabi ya taɓa yi sau ɗaya. Eh, sunna ce. Ina wanda bai taɓa sallah da takalminsa ba, ka je ka gwada, annabi ya taɓa yi. Shafi ya ce domin a ranar lahira a tsakanin muminai, a tsakanin Ahlus sunna ma gasar da za a yi kenan, na fi ka bin sunna. Kai Ahlus sunna ne, ni Ahlus sunna ne, shi Ahlus sunna ne, ita ma Ahlus sunna ce. To sai a zo a gwada sunnar wa yafi wani, domin ana gwajejeniya.
Domin Annabi tun a duniya ya ce wanda yake yi wa mutane limanci wanda ya fi su karatun Qur'ani. Ya ce in karatun Qur'anin su daidai ne, ma'ana kowannen su izu 60 ya haddace, kowanne ya iya tajwidi, kowanne ya iya tafsiri, to sai a dawo gwajin sunna. An gane ko? Fa a'lamuhum bis sunna, wa ya fi su sanin sunna? Wannan 40 hadisi ya haddace guda 40, wannan kuma 50 hadisi ya haddace guda 50, kaga ya fi shi, sai a gabatar da shi a kansa. To haka a lahira za a yi, kai Ahlus sunna ne, shi ma Ahlus sunna ne, to sai a zo a ce kai sunna nawa ka taba aiki da ita? Nayi sunna kaza, na yi ta kaza, na yi kaza. Shi kuma zaka ga yayi sunna kaza amma ta kaza ka fi shi, shikenan. Daga nan ake nuna falaloli, ake nuna tafaduli, an gane ko? Da aka karkai sakaci, duk inda ka ji an ce Annabi ya taba abu ka yi shi, domin baka san da me Allah zai karɓe ka ba kuma da me Allah zai tserar da kai ba a gobe kiyama. Wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Muslim ya fitar da shi yana daga cikin afradul Bukhari. Wa wahima al-musannif haysa nasabahu ila Muslimin, amma mawallafi shine Abdul Gani ibn Surur al-Maqdisi, an gane ko? Yayi wahami kamar yadda Sheikh Bassam ya faɗa. Wahaminsa shine a madadin ya ce walil Bukhari sai ya ce wali Muslimin. Hadisin yana cikin afradul Bukhari, Bukhari ne kadai ya fitar da shi, Muslim bai fitar da shi ba. An gane ko? Sai ce kama nabbaha alaihi Abdul Haqi, kamar yadda Abdul Haqi yayi tambihi akan haka. Abdul Haqi yana da littafi mai suna Al-Jam'u Baina Sahihaini. To haka nan wal Majdu, Majdu shine kakan Ibn Taymiyya, Majduddin Ibn Taymiyya, kakan Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ne. Yana da littafi sunansa Muntaqal Akhbar, Muntaqal Akhbar, zababbun hadisai. Shine Shaukani yayi musu sharhi da Nailul Awtar fi sharhi Muntaqal Akhbar. To shi ma a cikin littattafan, a cikin rubuce-rubucen Majduddin ya ce wannan hadisi yana cikin afradul Bukhari. Wal Hafiz, haka nan Hafiz. A ka'idar ilimin hadisi in aka ce Hafiz aka yi shiru ake nufi Ibn Hajar, Ibn Hajar, an gane ko? Kamar yadda a cikin sahabbai ne in aka ce Abdullahi ba a faɗi gaba ba to Ibn Mas'ud ake nufi, an gane ko? Jamil. To sannan wa ahadithu kulli man kullum min Ibn Umar wa Abi Huraira wa Aisha fi sahihain, hadisan dukkanin waɗannan su ka sauran sahabban Abdullahi dan Umar, Abu Huraira, Aisha, Anas, su wannan duk suna cikin Bukhari da Muslim ne, amma na Abu Sa'id al-Khudri yana cikin Bukhari ne kadai banda Muslim. An gane ko? To malamai sun yi saɓani shin yin dore ya halatta ko bai halatta ba. Wasu suka ce dore haramun ne kwata-kwata, wasu suka ce dore ya halatta, wasu suka ce a'a ya halatta da sharaɗi. Sharaɗin shine kar a wuce zuwa lokacin sahur kuma kwana ɗaya tallin tal. An gane ko? Ma yu'khadhu min al-hadisi tahrimul wisali, abin da za mu ɗauka cikin wannan hadisi na fiqhu akwai haramcin dore. Jawazuhu lil qadiri alaihi ila sahari. Abu na biyu wasu malamai suka ce ya halatta ga mai iko amma shi ma kar ya wuce zuwa lokacin sahur, wa tarkuhu aw labarinsa kuma shi yafi. Abu na uku, rahmatu shari'il hakimir rahimi bil umma, tausayi irin na mai shar'antawa mai hikima mai jin kai ga bayinsa shine Allah. Idh harrama alaihim ma yadurruhum, domin duk abin da zai cutar da bayi Allah ya haramta musu. Abu na huɗu, annahyu anil ghuluwi fid dini. A wannan hadisi za mu fahimci zafafawa cikin addini, yin abin da addini bai sa ka ba, addini bai yarda da shi ba. Idan aka ce guluwi, wuce gona da iri. Ba guluwi shine abin da da yawan yan boko suke ɗauka ba, yin addini daidai wai zafafawa ne a addini. Yanzu akwai yan bokon da in suka ganka kana sallah biyar a jam'i kullum ya fiye zafin addini. Wai sallah biyar ɗin ita ce zafin. Ko a ƙasashen Larabawa akwai masu irin wannan. Akwai ƙasashen Larabawa da doka ce ma jami'an tsaro suna kula da masallatai, in aka ga kayi sallah biyar a wuni a masallaci sai an kama ka. Wai wannan shi yake haifar da zafin addini, wanda kuma wannan ƙarya ne. Sallah biyar a masallaci a kan lokaci Allah da ma'aiki suka ce ayi hafizu ala salawati wa salatu wusta wa qumu lillahi qanitin wallazina hum ala salatihim yuhafizun wallazina hum ala salatihim da'imun. Haka sallah yin ta akan lokaci da dawama akan yin baya taɓa kawo zafin addini. Allah da ma'aiki su suka hana zafin addini kan kowa, amma ba su hana ai sallah biyar akan lokaci a jam'i tare da jama'a ba. An gane ko? Da haka wannan ba shi yake haifar da zafin addini ba. Jahilci da son zuciya shi yake haifar da zafin addini.
Duk mutumin da zai so addini kuma bai da iliminsa, to zafin addini zai biyo baya, zafin kan addini zai biyo baya. Da haka shi addini kana son sa kuma kana neman iliminsa, to shine yake saita ka. Amma kawai tsantsagwaran san ne ba ilimi, to shi yake jawo zafin kai. Kamar yadda kuma ilimin in yayi yawa ba neman dace daga Allah, shi kuma yakan jawo sakaci. Mutum ya koma yana raina komai ma na Allah. Irin abin da Yahudawa suka yi, da suka san addini, suka fahimci Allah, suka yi kaza, kuma sai suka yi tawaye, sai suka raina komai ma. Irin abin da sufaye suke cewa sun yi wusuli ko sun yi fana'i, raina Allah suke kaiwa ƙarshe gaba ɗaya. An gane ko? To su kuma nasara san addini da jahilci, wannan shi yake haifar musu da zafin kai. A cikin su ne sai a samu wanda zai ce shi ba zai sake cin abin, ba zai sake cin nama ba, ya haramta wa kansa cin nama, ya ɗauka a rashin cin nama akwai lada. Kaga wannan shine zafin addini. Wani ya ce ba zai yi aure ba, ya ɗauka rashin aure akwai lada. A'a, annabawa su suka fika sanin Allah, su suka fika ibada, sun ci nama, sun yi auren su, kuma haka bai rage su ta fuskar komai wajen samun kusanci da Allah ba. An gane ko? To da haka abin da ke kawo zafin addini jahilci ne da san addinin. Kana san addinin amma baka san shi ba, to wannan sai haifar maka da zafin kai a cikin addini. To da haka sai mu rinka roƙon Allah ya datar da mu, sannan kuma mu dage wajen ilimin addini. Roƙon da muke wa Allah ya datar da mu shi zai sa duk yadda muka yi ilimin kuma ba za mu zama 'yan duniya ba. An gane ko? Neman ilimin addinin kuma shi zai sa ba za mu zama masu zafin kai a cikin addinin ba. Har wani ya ɗauka kawai yanzu ya taka da ƙafa ya tafi Zaria kamar wata ibada ce. Duk ga mota, ga jirgi, ga keke, ga jaki ma kai, amma kawai ka taka sai ya dakka. Kaga wannan wahala ce. Me ya jawo? Jahilci ne da san addini. Akwai san addinin amma akwai jahilcin addinin, ba a san shi ba. Ba inda Allah maɗaukin sarki ya haramta maka ka hau abin hawa, ko maka zaka, ko ina zaka. To da fa inna hadhihi shari'a, domin ita wannan shari'a ta musulunci samha, mai sauƙi ce, musqita, sannan mai sauke nauyi ce. Tu'tir rabba haqqahu, tana ba Ubangiji haƙƙinsa, wal badana haqqahu, jikin ɗan adam ma tana ba shi haƙƙinsa. Fa innal wajibati shar'iyya, domin wajibai na shari'a, wajabat li masaliha ta'udu ila al-abdi, ko wujibat, an wajabta su ne li masaliha, dan wasu maslahohi, amfani, ta'udu ila al-abdi, da za su dawo wa bawa, fi dinihi wa duniyahu, a duniyarsa da addininsa. Wa inna mulahazata shari'i li tilka maslaha, hararowar shari'a ko mai shar'antawa ga wannan maslahohi, amfani da bayi za su ci gajiya ta hanyar bauta, hiya sababu fil ijabi alal abdi, su suka jaye wajabtawa bawa. Ma'ana duk abin da kaji Allah ya ce maka wajibi ne, to ya san abin zai amfane ka. To amma kai rashin ganewarka da rashin hikimarka da rashin fahimtarka yasa baka gano amfanin ba. Yanzu sallah da yawan mutane suke kasala da ita, da kana yin sallah yadda ya kamata fa a kullum, baka buƙatar gym, baka buƙatar jininka ya hau, baka buƙatar glucose ya maka yawa a ce kana da ciwon suga. Amma matsalar ba ma yin sallah yadda ya kamata ne. To a ƙarshe zaka ga mutum yana lalaci a sallah, amma da shuga ya hau shi ko jininsa ya hau, in an je kai shi wajen likitoci za su yi masa to ka kama motsa jini. Kaga motsa jinin da baka yi a sallah ba, ka dawo kana yin sa me a filin ƙwallo. To Allah daman ya san ɗan adam ya zauna baya motsa jiki akwai matsala. Kawai ka cika kwanta akwai matsala. Sai shar'anta maka sallah. A cikin sallan nan akwai motsa jiki, sannan kuma akwai samun kusanci da Allah. Domin yin abin da Allah ya sa ka ne, da haka in kana yi Allah zai so ka, kuma za ka rinka samun lada, kuma zuciyarka za ta rinka samun nutsuwa da kwanciyar hankali, domin tana biyayya ga mahaliccinta. Saboda a ɗabi'ar da Allah ya wa ɗan adam, ɗan adam in yana daidai wata nutsuwa ce take zuwan masa, amma da baya daidai to shi kansa zai fara tsoro, ba sai an ce kama shi ba, amma a firgice yake. Shi yasa Allah ya ce game da munafukai, yahsabuna kulla sayhatin alaihim, duk tsawar da aka yi sai su ɗauka da su ake, saboda tsabar rashin nutsuwar zuci, saboda ba sa bin Allah. Amma in kana bin Allah, wallahi hankalinka kwance, baka da damuwa komai. Abin da yake damun yan adam kai ba zai dame ka ba, abin da yake tada hankalin mutane kai Allah zai sa maka nutsuwa da kwanciyar hankali. To da haka bin Allah, Bahaushe ma ya ce maganin wayyo Allah.
Abu na biyar, innal wisala, lalle dore, min khasa'isin nabi, yana daga cikin hususiyar annabi, li'annahu alladhi yaqdiru alaihi, domin shi ke da ikon yin sa kadai, wahdahu, shi kadai, wala yalhaquhu ahadun fi hadha al-maqami, ba wani dan adam da yake iya cimma annabi a wannan fagen. An samu wasu daga cikin shehunnai sai su zo suna ruɗar almajiransu da cewa su ma ba sa cin abinci, amma da yawa asirin su ya tonu, an gane kuli-kuli suke ci ko su ɓoye gurasa. Eh wallahi, sai a zo cikin almajirai a ce ya shiga kalwa nan da jaka kuli-kulinsa ya shiga, sai ya jiƙa shi da yawu, ya jiƙa da yawu, ba zai tauna ba dan ka a ji ƙororos ɗin, sai ya rinka haɗiyewa. Wani shehu aka ce za a yi tafiya, ya ce da muridansa duk ku tafi a mota, shi a ƙar zai tafi. Ashe daji ya yanka ya dinka gudu, wai dan dole sai ya nuna shi dai yana da karama ta ƙarfin tsiya. Haba da Allah. To kada wani ya zo ya ruɗe ka ya ce ya yi kwana 3 bai ci abinci ba, wallahi ƙarya yake yi. In ɗaki zai shiga ka ce to shikenan a yi caje, kuma ka kasa ka tsare, ka tabbata kowane windo ba a kai masa saƙo, ka gwada ka gani. Zai iya yiwa ya yi mu'amala da aljanu, zai iya yiwa su yi agreement da aljanu su rinka kai masa ta inda baka sani ba, domin aljanu in dai iska za ta shiga waje suna iya shiga. Domin manzo Allah ya ce inna shaytana yajri min ibni adam majrad dam, shaytan yana iya shiga ta ko ina, yana iya shiga jikin dan adam yayi yawo yadda jininsa yake. To in yana mu'amala da aljanu wannan ma kaka bata wa kanka lokaci, aljanunsa za su iya kai masa abinci ya ci baka sani ba. Kamar yadda akwai wanda zaka ga yanzu ya buɗe maka aljihunsa, ya fito da aljihun ka ga baka ga komai ba, amma ya rinka fito maka da sababbin kuɗi. Injin kuɗi printing a mintin ne aljihunsa? Ƙarya ne, aljanu ne suke kai masa. Yadda zaka gane tonin asirin, kuma sai ka je wani waje ka ji an ce an yi sata kuma ba a buɗe wajen ba, ba karya kwaɗan akai ba, ba kaza ba, amma an kwashe kuɗin. To wancan kuɗin da wancan ya ta balantiya da su aljihu shine aljanu ya shiga ta iska ya kwaso na mutane ya kawo masa. Haka kada wani ya ruɗe ka, ba waliyin Allah ba ne, waliyin shedan ne, matsafi ne, boka ne, kar ya ruɗe ka. Da haka abin da malaman a duniyar musulunci in ka cire annabi su waye sadatul auliyai? Sahabbai, amma sun kasa bin annabi a nan, kuma ya ce ba za ku iya ba. Sai wani shehin ɗariƙa ya zo ya ci da buguzun ya tsuruɗa ka. Idan ruɗaɗɗe ne kai baka san addinin ka ba, amma in ka san addinin ka zaka kalli kowa kar, ba a ce ba walittaka ba, ba a ce ba karama ba, amma akwai damfara, akwai 419. Ba wani wanda ya kai sahabban annabi walittaka, ba wanda ya kai su karama, amma annabin ne da kansa a nan ya sa jan biro ya kansile ya ce ba za ku iya wannan ba. Yasa malaman musulunci suka ce a nan ba a koyi da annabi, ba za a iya ba ma. In Abubakar bai iya ba, Umaru bai iya ba, Usmanu bai iya ba, Aliyu bai iya ba, Hassan da Husaini ba su iya ba, Fadima bata iya ba, matan annabi ba su iya ba, asharatul mubashshiruna bil janna ba su iya ba, sai kai yau ka zuwa ƙarshen zamani ka ce mana ka iya, kuma mu yadda da kai mu ƙaryata wa'yancan, mu yadda da kai mu ƙaryata annabi. Amma ku karanta littattafan waliyai ku rinka ji na ɗariƙo, za ce maka wani shehi ya yi shekara kaza bai ci abinci ba. A nan kwanan nan wani shehi a Kaduna yake faɗa, wai Shehu Tijjani ya je ƙofa wani masallaci da raƙuma 60. Mai gadin masallacin ya zo a ruɗe saboda shi zai ɓata masa aiki, ya gama shararsa ya wanke masallaci, ya zo masa da raƙuma za su ɓata masa masallaci, ya ce kwantar da hankalinka. Wai ya shiga masallaci ya hau lazumi. Sai Shehu Tijjani ya ce masa in raƙumi ɗaya ya yi kashi to na baka su duka. Ƙarshe shi mai gadin masallaci a madadin ma ya ce yana tsoron raƙuma kan su kashi, yanzu Allah Allah yake su kashi ya cinye su duka. Ya ce amma wai Shehu Tijjani sai da ya sati ɗaya bai ci ba bai sha ba, raƙumi bai ci ba bai sha ba, kuma ba wanda ya kashi a cikinsu. To dan Allah in an karanta wannan hadisin an fahimta za a yadda da wannan tatsuniyar? Ba za ka yadda da wannan tatsuniyar ba. Matsalar ka abin da yasa ake maka fafa lolan imani, ake rufe ka da kwando, ake maka tatsuniya ka ɗauka imani ce addini ce ka fashe da kuka, saboda baka karanta addinin gaskiya ba. Baka karanta hadisan annabi ka fahimta ba, baka karanta kisoshin sahabbai ka fahimta ba. Yanzu kawai an zo ana maka fafa lolan imani kuma ka rinka shine ranar farko in muka zo muka magana ɗaya muka sai mu jiƙa maka aiki, sai ka kamo ta can ai ta kamowa kuma ba za ta rufu ba wallahi. Yanzu mai ƙaramin tunani zai yadda da wannan tatsuniya? Allah ya ji kan Malam Tukur Manar na Kaduna, ba dan ya mutu ba, wata rana muna hira da shi Sai yake faɗa irin wannan falalar. Wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai ma sai a ce mutum yayi sati bai yi alwala ba, ma'ana alwalarsa tana jikinsa. Ko wani a ce da kai yayi wuni bai yi alwala ba, alwalarsa tana jikinsa. Wasu daga cikin maganganun gaskiya ne, wasu maganganun ƙarya ne, ba su tabbata ga sahabbai ba. Tabbas ɗan adam zai iya riƙe alwala kwana guda, abin nufi daga asuba ya kawo ta ina? Isha. Amma da daddare zai yi me? Zai yi bacci. To bacci kuma me yake? Karya alwala. Wani ɗalibi sai ya ɗaga hannu ya ce, ala gafata malam, in ce dai mutanen da ba sa cin alala ne, ba sa cin, saboda ya san in ana gwagwarmaya da wake zai wahala ɗabbaka wannan sunnar. To kaga shi nauni ɗaya ma aka ce masa, ga shehu satinsa ɗaya a masallaci yana lazumi, ba ci ba sha ba karyewa alwala. Kai ba shehu ba ma, raƙumin shehu ma. To kaga in haka ne, wanda ya baka wannan kissar, kai kuma inda kwakwalwarka tana ja sai ka ce to ala gafata malam, raƙumin shehu ya fi ka, dan kai yanzu ba za ka iya abin da raƙumin ya ba. In kuma ka ce masa raƙumi, kila ya ji haushi. To amma kila tunda an ce na shehu ne zai ce ƙwarai kuwa, ai raƙumin shehu ya fi mu, a mu bai kai mu ba. Ƙarya ne wallahi. Ba yadda Allah zai ce wa laqad karramna bani adama ka zo ka ce raƙumi ya fi ka, kai dai ya fi. Wannan kissar ma ƙarya ce, babu ita. Da za ka matse shi ka ce a wani littafi aka ganta, wallahi bai sai nuna ba. Zama suke kawai a ɗaki su ta shirya tatsuniyoyi yadda za su ruɗi mutane. Yanzu kaga wani dattijo da ya fito kwanan nan tare da girmamawa, ina jin ko daga Zaria yake, mai ta malmatin nan kullum ba abin da yake wannan mutumin sai saboda wato sun dage sai sun kwaikwayi ahlus sunna wajen trending da karantar da al'umma. Ahlus sunna sun yi trending ne fa wajen yada gaskiya. To su kuma babu abin faɗar. Shi yasa sufi in ya fito ko rawar kafa ya fara yi ta shi ma zai karanta hadisi, ƙarshe sai koma dare 1001, sai koma tatsuniyar gizo da koki, saboda abin sun ki bari ya shiga jininsu. Ku je ku karanta sunnar manzo Allah da gaske, ku bata haƙƙin da ya kamata ku bata na imani da gasgatawa da yaɗa ta, ku gani. A ba matuƙar da tatsuniyar gizo da koki za ku ce za ku nemi suna, to tonan asiri za ku rinƙa yi wa kanku, kunyatar da kanku za ku rinƙa yi, za ku rinƙa magana ne yara ƙanana suna ganin ku maƙaryata, su nemi ku dariya. Allah ya sa ku gane. Abu na shida, anna ma'anar da'a wa sharab bin nisbati ila annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith huwa ladhatul munaja. Abinda ake nufi da ci da sha dangane da annabi cikin wannan hadisi da ya ce inna ma ana ut'amu wa usqa, ya ce abinda ake nufi huwa lazzatul munaja, gardin ganawa da ubangiji da annabi yake ji, wa sururun nafsi, da farin ciki da zuciyarsa take yi, alkabira, mai girma mai daraja, biliqa'i mahbubiha, ta hanyar gamuwa da masoyinta shine ubangiji mai girma da buwaya. Walahu shawahidu fin nasi, manzo irin wannan yana da shaidar faruwa a cikin mutane. Idan mutum ya zama bawan Allah na Allah, Allah yakan iya san masa irin waɗannan abubuwa. Sahabbai su suka fi kowa irin wannan abin. Yanzu ka ɗauki Urwa ɗan Zubairu, Urwa ibn Zubair ya yi cutar mageduwa. Mageduwa wani irin ciwo ne da yake kama ɗan yatsa ko na hannu ko na ƙafa. A ƙarshe in ya ci ya ci yanke ɗan yatsan ake yi. Kamar ka ce ɗan kankara ne, in kankara ya bala'i ya bala'i, mai kankaran yana iya ɗaukan gatari ya sare hannun, saboda yana ganin gwanda ya fitar da hannun ma ya huta da ciwon. To Urwa ɗan Zubairu ya yi ciwon mageduwa kamar yadda malamai suke faɗa, hatta Hafizu Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lam an-Nubala a tarjamar Urwa ɗan Zubairu. Sheikh Uthaymeen ya kawo a cikin Kitabut Tauhid da ya zo magana akan Urwa ɗan Zubairu ko makamantan haka, Alƙaulul Mufid kenan, sharhi Kitabut Tauhid. Yake cewa wata rana Urwa ɗan Zubairu ya yi ciwon mageduwa a kafarsa, sai wanzami ya zo zai cire masa ɗan yatsa. Ana kama ɗan yatsan za a yanke, sai hau raki. Raki dai irin normal na ɗan adam, duk wanda aka kama gabarsa za a yanka, ai dole ya ji zafi, musamman su a wancan lokacin babu wani maganin kashe zafi, kawai za a yanke. Sai matarsa ta ce kwantar da hankalinka, tafi, in ya tada sallah ka dawo. Aka ce da ya tada sallah wanzamin ya zo yanke hannun ɗan yatsan bai sani ba, sai da ya idar da sallah sannan ya ga jini, sannan zafin ya dawo masa. Sai aka gaya masa ai ɗan yatsan ka ne wanzan ya zo ya yanke. To ahlu sunna ba sa musun samuwar irin wannan, amma damfara suke karewa dan ka a damfari mutane.
An gane ko? Duk wani ɗan adam ɗin da yake bautawa Allah bauta ta gaskiya akan tsarin littafin Allah da sunnar manzon Allah, to dan irin wannan ya faru gare shi ba abin mamaki ba ne. Amma kuma cewa hakan ya faru ba wai lasisi ake baka kuma na ka zo kana damfaran mutane ba, ka buɗe kamfanin addu'a. Saboda wa'ancan sahabban duk da irin wannan karamomin suka tabbata a gare su, ba su yi irin abin da kai kake yi a yau ba, in ma na kan gaske ne. Mun karanta kissar abin nan Uwaisul Qarni, wanda duk sufaye suna faɗa Uwaisul Qarni, karamarsa ba wanda yake shakka akan karamarsa. A karatunmu na Riyadu Salihin babi ne Imam Nawawi babu karamatul auliya, mun karanta karamomin waliyai, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in. Amma dan Allah a cikin su akwai wani wanda kaji an ce ya yafe sallah, akwai wanda kaji ya zo da sabon salati sabanin na annabi, akwai wanda ya kirkiri wata ɗariƙa. Ashe kenan waɗannan abubuwan da ake da sunan karama ƙarya ne. Ga masu karamar gasken can, kuma ita karamar gaske ana samun ta ne a cikin bin Allah da bin sunnar manzo Allah. Shi yasa sufayen gaske irin su Junaid Muhammad Junaid ibn Muhammad ibn Junaid al-Qawariri ya ce dariqatuna marbutatun bil kitabi was sunnah. Dariqa in dai ta gaskiya ce to littafin Allah ce da sunnar manzo Allah. Ma'ana babu wani sabon salati, babu wani sabon zikiri. Iya inda Allah da ma'aiki suka tsayar da kai, to wannan ita ce ɗariƙa gaskiya. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To haka nan magana soyayyar annabi ba ta baka lasisin ka saba wa sunna, kai iskanci ka ce wai soyayya ce. Duk sufaye sun san waye mai ashafa, Alqadi Iyad. Amma mai Alqadi Iyad ya ce alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Inda gaske san annabi kake bin biyayya ake wa sunnarsa. Amma ka sa kafa ka shura sunna, kai ƙarya, kai kaza, kai rangaji, kai bikinka, kai sharholiyarka, maka ce wai kai masoyin annabi ne. Ta'sir rasula wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. To wannan ita ce sunna, wannan shine tafarki na gaskiya, wannan ita ce karamar waliyai ta gaskiya, ba ta cuwa-cuwa ta damfara ta fi wannan ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya sa mu gane.
Amin. Ba da lada.
Wa hadha al-ma'ana alladhi yahsulu li khalilir rahmani wa habibihi, wannan ma'ana da take aukuwa ga badadayin Ubangiji kuma masoyinsa Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alaihi, Muhammadu badadayin Allah, dan aiken Allah, cikamakin annabawa, limamin manzanni, farin jakada, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. La yalhaquhu fihi ahadun, ba mai cin masa akan wannan. Shi yasa mu aqida mu ta Ahlus sunna, manzo Allah bai da sa'a. Amma a ce wani waliyi zai iya kamo annabi, ko duk abin da annabi yayi waliyi zai iya yi, to in haka ne me bambancin wali da annabi? Manzo Allah an yi Isra'i da Miraji da shi, ko annaba ba wanda aka yi wannan da shi. Amma kawai wani shehi ya zo ya ce maka shi ma an yi Isra'i da Miraji da shi, shi ma ya je Ƙaba Kausai ne au adana, kuma baka mare shi ba. Ai abin mamaki ne. Abu na bakwai, anna ghuruba shamsi waqtul iftari, lallai faduwar rana shine lokacin buɗe bakin mai azumi. Wala yahsulu bihi al-iftaru kama taqaddama, wala yahsulu bihi al-iftaru kama taqaddama, wa illa lama kana lil wisali ma'anan idza sara muftiran bi ghurubi ash-shams. Wala yahsulu bihi al-iftar, amma dan rana ta faɗi azumin bai kare ba sai in ka ci abinci, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata. Wa illa, in ko ba haka ba, lama kana lil wisali ma'anan, to dore kenan bai da ma'ana. Idza sara muftiran, domin idan an ce da rana ta faɗi azumin ka ya kare ko baka sha ruwa ba, to ai magana dore kuma babu ita. An gane ko? Abu na takwas, fihi subutul khasa'is lin nabi. Cikin wannan hadisi akwai tabbatarwa da annabi khususiya, kamar yadda ayoyin Qur'ani sun tabbatar da khususiya, hadisai ma sun tabbatar da me? Khususiya. Shine abin da wancan dan tamoran bai gane ba. Da yawan hadisan khususiya bai san su ba, bai ma san a Qur'ani akwai ayoyin khususiya ba. To wannan shi ya cakuɗa masa lissafi. Dama abin da ya faru farkon matsalarsa shine da ya cika ɗaki da littattafai sai ya ɗauka kawai zaka zama malam buɗe mana littafi. Al-ilmu bit ta'allum, yawan littattafai ba shi yake bai da mutum malami ba, sai ka je kayi karatu a wajen me? Malamai.
An gane ko? In ba haka ba za ka zama malam buɗe mana littafi, ko ka zama kamar kamasalil himari hamilu asfara, kana ɗauke da littattafan amma baka fahimci me ke cikin su ba, kana inkarin abin da su littattafan sun tabbatar. To da haka annabi yana da khususiyya, Qur'ani ya tabbata, hadisai sun tabbatar. Wa takunu mukhassisa liqaulihi ta'ala, kuma wannan hadisi zai zama mai keɓancewa ga faɗin Allah da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lallai rayuwar annabi abun koyi ce gare ku gaba ɗayanta. To amma banda ire-iren waɗannan abubuwan da aka togace mana, za ka yi koyi da annabi amma banda a ɗoran azumi sama da kwana ɗaya. Za ka yi koyi da annabi banda a auren mata sama da huɗu a lokaci ɗaya. Za ka yi koyi da annabi banda a kaza, banda a kaza, abubuwan da aka ce banda shi. Domin manzo Allah, Allah ya keɓance shi da abubuwa da yawa. Misali, in kana da mace sama da ɗaya dole a yi rabon kwana, ko ba haka ba? In kwanan ake rabawa, in ma awoyi ne dole a yi rabon awoyi daidai da daidai. To amma shi manzo Allah, Allah bai wajabta masa rabon kwana ba. Ubangiji ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayka. Duk wacce kake so ka tare da ita, tare da ita. Duk wacce kake so ka ce ta jira ka, ta jira ka. Haka manzo Allah zai iya yin sati a ɗakin wata daga cikin mata in ya ga dama, in ya zo ɗakin ki kuma ya kwana ɗaya, kuma ba wata bai yi laifi ba. Kuma ko kai ne wa a duniya, duk isarka, duk isa iyayenka, duk gazawar iyayen matar da zaka aura da danginta, dole sai da izinin su zaka auri yarsu. Amma manzo Allah ne kadai Allah ya ce duk macen da ka gani ta yi ma ka aure ta. Daga baya aka gaya wa babanta. Saboda shi manzo Allah waliyin kowa ne. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Amma kai ka kuskura ka auri yar mutane ba wali, zaka gane kuranka. To shine abin fa da wasu shehunnan ɗariƙa sun yi ta yin wannan abin fa. Wallahi akwai wajajen da ake ba mu labari, wani shehin in ya je numfashi kawai zai yi, in ya ga 'yan matan mutane kyawawa ya ce wai Allah ya ɗaura masa. Ai tunda annabi ma Allah ya ce falamma qada zaidun min hawa tsaran zawwajnaka, mun aura ma. Zainab ta ce lokacin da annabi ya shigo gidana bayan wannan ayat ta sauka, ko sallama bai mun ba, kamar mai gida ya shigo gidansa. Ta ce ni ban sani ba, ashe aikin gama ya gama, Allah ya ɗaura auren. Ta furtai firgigi za ta sa lullubi, manzo Allah ya ce kwantar da hankalinki, yanzu fa an zama ɗaya, ke fatawa ce. To irin haka ne fa wasu shehunnai suke. Wallahi wallahi akwai wajajen da da yawa in ka bi tarihi an samu shehunan ɗariƙa sun yi irin wannan. Kawai ka kama 'ya'yan mutane ka ce wai Allah ya aura maka su, wannan ai zalunci ne da ma ta'addanci. Allah ya kiyaye. الحديث الثاني والتسعون بعد المئة، حديثي ندري تسعين دبيو، عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، دقى عبد الله بن عمرو بن العاص الله يكارى مسيدا، قال يتي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أني أقول، an gaya wa annabi ta hanyar labari wai ni ina cewa, ma'ana an kai wa annabi tsaigumi na, in ji Abdullahi dan Amr dan As. To shine daga nan ne Imamun Nawawi, in ba ku manta ba lokacin da muke karatun Riyadu Salihin mun zo babin giba, babin gulma, akwai inda gulma take halatta, shine ka je ka kai wa malami labarin wani dan ka ji abin da yake daidai ne ko kuskure ne. Kaga wannan gulma ce baya nan, to amma halattacciyar gulma. In ba ku manta ba Imamun Nawawi ya kawo wajaje guda shida da gulma take halatta. To daga ciki akwai mustaftin, mutum mai neman fatawa, shine ya kawo baiti azzammu laysa bigibatin fi sittatin, sai ya ce mutazallimin wa muhadhdhirin wa mu'arrifin wa limudhhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Waje guda shida. To akwai mustafti, mustafti mai neman fatawa yana iya gulmaka ya ce ai wane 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 yayi kaza, ala gafata malam, daidai ne ko ba daidai ba ne? To shine Abdullahi dan Amr ya ce an kai gulmata wajen annabi, an masa tsaigumi na, anni aqulu, waini ina cewa wallahi la asumanna nahara wa la aqumanna al-laila ma ishtu. Wallahi ni kullun da rana zan yi azumi, kullun da daddare zan yi sallar dare tsawon rayuwata. Ma'ana shi kullun zai rinka yin azumi ba sha, kullun zai rinka sallar dare ba bacci. To sai aka je aka gaya wa annabi dan aji shin abin da yayi daidai ne? In daidai ne mu ma mu ci gaba ko mu ma mu kwaikwaya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta allazi qulta zalika, ma'ana sai sa aka kirawo shi. To wannan kuma yana nuna mana yadda ya kamata in aka yi maka gulma a matsayinka na babban mutum, Gwamna ne kai, shugaban ƙasa ne kai, mai arziki ne kai, basaraken gargajiya ne kai, malami ne kai, ko ma waye kai, in ka cika dattijo, idan wani ya zo ya faɗi maganar wani, to yadda ake sai ka kirawo wanda aka yi magana a kansa, sai ka tambaye shi haka ne, bisa ga ka'idar in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalati. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karyata wanda ya kawo labari ba, amma sai ya bi diddigi, sai sa aka kira Abdullahi dan Amr dan As, ya ce anta allazi qulta zalika, kai ne ka faɗi wannan magana da aka zo aka gaya mun cewa kullun da rana zaka rinka azumi ba sha, kullun da daddare zaka rinka sallah ba bacci? Fa qultu lahu, sai nace da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qad qultuhu bi abi anta wa ummi, tabbas haka ne na faɗa, fansa ta gare ka da mahaifina da mahaifiyata. To wannan yana nuna maka abin da kullum muka sha faɗa, manzo Allah bai san gaiba ba. Da ya san gaiba zai ce masa kai ka faɗa? Ai kawai ya sani. Domin ka gane bambancin Allah da annabi fa a wannan babin. Allah shi da ya tashi yaban kansa ca yake qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ko ka faɗi abin da ke cikin zuciyarka ko ka ɓoye shi, Allah ya sani. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. To shi ma annabin haka ne? Haka ƙarya kake yi ma ka faɗi wannan, ƙarya kake yi. Ko ka ce ka san Qur'ani, ƙarya kake, baka san shi ba, sanin shanu kai mar. Amma Qur'ani tuni ya fayyace wannan mas'alar. Allah shine masanin zuci, masanin fili, shi ko ka faɗa ko ka faɗa ya sani. Shi kansa annabin yana ɓoye abu a ransa, Allah ya ce masa na sani. Wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdi, kana ɓoye wani abu a ranka kuma Allah zai fayyace shi. Amma kai in ka zo gaba annabi, in baka gaya masa ba, sai dai in Allah ne ya gaya masa, amma baya sani. To amma ka gane, in ka ce annabi ya san gaibu, ma'ana kana so ka ce da shi da Allah fa daidai, kuma ƙarya ne, ba haka ba ne. Shi kansa bai ce haka ba. Balda yana da rai shi zai fara yaƙakka, domin wani ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, ya tashi ya masa faɗa, ya ce aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu faqat. A hirkar ka sake cewa Allah ya so na so, kishi aka ce so ka san ga Allah, ka ce kawai Allah ya so. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullahi dan Amr dan bin diddigi, kuma dan ya koyar da mu haka ya kamata mu yi mu ma in haka ta faru gare mu, in an ce mana wani ya ce kaza, to mu yi bincike. To sannan kuma wannan zai nuna maka nagartar sahabbai, ba wanda suke jin nauyi a duniya kamar annabi, ba wanda suke shayinsa kamar annabi. Amr ibn al-As, baban shi Abdullahi dan Amr fa, marwayacin wannan hadisin, ya ce da za ku tambaye ni yaya sifofin annabi suke, wallahi ba zan iya gaya muku ba. Yace tare aka haife mu, garin mu ɗaya, tare muka yi wasan yara, tare muka tashi, amma kwarjini yake mun, ban taba cika ido da shi ba saboda nauyinsa da nake ji, ban taba cika ido da shi ba, da haka ba zan iya faɗa yaya kamanninsa suke ba. To kaga ba wanda sahabbai suke girmama suke mutunta haka ba manzo Allah, amma kuma ba sai masa ƙarya. Bambancin mu, in kana jin nauyin mutum ya tambaye ka gaskiya, sai kai masa me? Ƙarya. Ai kunyarsa nake ji, ai nauyi ba zan iya ga. A'a, ba haka kunya ba haka take nuna ba. Inda gaskiya kana jin kunyan mutum, gaskiya kake gaya masa. Inda gaskiya kana jin nauyin mutum, gaskiya kake gaya masa, musamman in ya tambaye ka, tare da girmamawa da ladabi da ladabi. Da haka Abdullahi dan Amr ya ce tabbas na faɗi haka ya ma'aikin Allah, fansa ta gare ka da mahaifina da mahaifiyata. Kala, sai annabi ya ce fa innaka la tastati'u. To wannan abin da kace zaka yi ba ma zaka iya ba. To wannan maganar da annabi yayi, ko Abdullahi dan Amr zai gwada ba zai iya ba, saboda Allah ba zai taɓa ƙaryata annabinsa ba. Ya ce ba za ka iya ba kuma ka iya, wallahi ba za ka iya ba. Wata rana wani mutum yana cin abinci fa da hagu, annabi ya gan shi ya ce kai wani, daina ci da hagu, ko ma ci da dama. Sai ya ce ba zan iya ba. Sai ya ce kar ka iya. Yana cewa kar ka iya ɗin nan fa kamar baki ya masa, take sai hannun ya tsotse ya shanye, kamar a kara leda a gefen wuta, tuni hannun ya tsotse ya shanye. Da haka ya ce fasum wa aftir, kai dai ka rinka azumi kana sha. To kaga wannan shine sunna. Ai azumi kullum ba sunna ba ne, bid'a ne. Kar wani ya zo ya ce maka to ai azumi ne, me laifin azumin? Kamar yadda suke cewa to ai salati ne, ai istighfari ne, me dariƙar? An yadda inda matsalar take gaban kai shine bid'ar. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa, man amila amalan laysa alaihi amruna fa, gaban kan shine matsalar.
Ko salatin ne in baka yadda aka saka ba kai gaban kanka, Allah ba zai karɓa ba. Ko istighfarin ne in kai gaban kanka ba yadda annabi ya saka ba, Allah ba zai karɓa ba. Laisa alaihi amruna sai ta aiki a kanka. Da haka ba kyan aikin zaka kalla ba, umarnin da ya zo na aiko kar ayi test shine abin kallo. Domin ba kowane abu mai kyau ba ne yake karbuwa. Abu zai iya zamowa mai kyau ne amma ba a karɓe shi ba. Da haka ka kiyaye, ba wai kuma sai akan ba addini ba, ko akai dan adam, ko akai dan adam abu nawa akai maka mai kyau amma ka ji ba daɗi, suna da yawa. Wani lokaci in baka cikin mood, kana cikin bacin rai, gaishe ka zaka yi fa ka ji kamar an zage ka. Ba haka ba ta faruwa? To kai dan adam ma kenan. Ko ka ki ansa ko ka ci kai ka ce gasuwa da Allah. Wai hulan nan da ake sa ta man an dawo daga aikin haji irin waccan, ya sunanta? Wai gaisuwa fa ake ta zuwa kai da Allah tashi kafiya na ci. Daka shi umarni ginshiki ne a wajen biyayya, yi na yi bari na bari. To kaga dai azumi ne Abdullahi dan Amr ya ce zai yi kullun. Wa ya zo da magana azumin nan? Annabi. Shi ya zo da ayoyin azumi, shi ya zo da hadisan azumi, shi ya faɗa mana a aljanna ma akwai ƙofar da sai masu azumi za su shiga. Amma a nan shi yake hana azumin. Ya ce a'a ba za ka iya ba, kai dai yau ka yi azumi gobe ka sha. Wannan kuma ka rinka bacci, wa qum kuma ka rinka sallar dare, wasum min ash-shahri thalathata ayyamin, ka rinka azumtar kwana uku uku a kowane wata. Sune ayyamul bidi, 13, 14, 15 na kowane watan musulunci. Azumtar su tana da falala a addinance, tana da falala a lafiyance. Ku tambayi masana lafiya. Azumta waɗannan yana da garkuwa mai, yana da tasiri sosai a abin da ya shafi binciken lafiya. Malaman musulunci sun yi maganganu akai sosai. Manzo Allah ya ce fa innal hasanata bi ashri amsalha, domin kyakkyawa ɗaya ana ninka ta 10. Ma'ana a wata ko da azumin kwana uku kai fa, a wajen Allah azumin kwana nawa kai? 30. To yanzu kai da kai 30 din baka sha ba, da ni da na yi uku kadai duk ɗaya fa muke a wajen Allah. Kai kwana 27 din da kai ruwa ta sha, uku kawai ta kamo ka. To ka duba ka ga tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga sauƙi irin na addinin Allah. Aiki kaɗan lada mai yawa. Me ya jawo ladan? Biyayya. Biyayya. Ba yawan aikin Allah yake so ba, me yake so? Kyau. Kyan kuma ba zai yiwu ba sai da biyayya. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi yasa manzo Allah matarsa fa ya gani da tarin duwatsu tana ta irgawa, kamar yanzu ka ce da zabgegen carbi mai miliyan 1 tana ta yi. Ya fita sallar asuba ya batta tana yi, ya dawo ya tarar da ita tana, yace tunda na fita haka kike ta yi? Tace wallahi haka take ta yi. Yace abin mamaki, na faɗi kalmomi uku waɗanda suke ƙunshe da lafuzza huɗu sun fi duk abin da kika yi. Kuma a duniya ba wani carbi da za a yi da zai kai wannan. Ko me take ja? Yace nace ni na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Akwai carbin da ya isa kawo wannan? Ba wannan lambar. Malala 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 malamala. Ko mai gangaliyan da bai isa ya kawo wannan lambar ba.
Ba da lada.
Wa zalika mithlu siyamid dahri. Manzo Allah ya ce to in ka riki wannan a ƙarshen shekara zaka ga kamar duk shekarar ka azumta, duk wata kayi azumi uku an baka lada 30, duk wata kayi azumi uku an baka lada 30. Wata 12 ne a shekara, uku sau 12 ta ba da nawa? 36. To idan ka irga wannan 36 ta yi daidai da 360 na kwanakin shekara. Kowane ɗaya a cikin 36 nan mai da shi 10 zai baka 360. Qultu, Abdullahi dan Amru dan Az ya ce sai na ce da Annabi inni la utiqu afdala min zalika, wallahi zan iya sama da haka. Kama abin da yau in ana ta gaya wa shehunnai ko sufaye ko yan ɗariƙa sai su rinka jifan mutane da malalata. Shi yana ganin yayi salatul fati guda 10 nawa ake yi ne a wazifa? Na jin ko 12 ko 14. Shi a wajensa wannan 12 ita ta ruɗa shi. Kai da kai salati ibrahimi ɗai ɗai a cikin sallar farilla yana ganin wai yafi kawai shi yayi salati. Billahi allazi in cikin tifa kai wancan na yi salati ibrahimi ɗaya na fi ka, domin shi Allah zai karɓa ba wancan ba. Shi annabi yayi ba nakan ba. Kawai ladan na yi koyi da annabi baka isa ka kamo ni da komai da shi ba. Amma shi ɗan ne yake ruɗin ka yana nuna maka ka ja dogon carbi ka wuni kana ta yi.
Wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Wal hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Duk waɗannan ayoyin ne ba sa komowa zuciyarka kuma baka fahimce shi ba, shi yasa ka ruɗu. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ba akthara amala ba. To bari ku ji, Abdullahi dan Amr ya ce zan iya sama da haka, annabi zai bar shi? Kala sai annabi ya ce fasum yawman wa aftir yawman yawmaini, da aka ka rinka sha yau, gobe kai azumi, a duk kwana biyu ɗaya kana azumi ɗaya ka sha. Qultu, sai na ce da annabi, inni la utiqu afdala min zalika, zan iya sama da haka. Kala sai annabi ya sake cewa da shi fasum yawman wa aftir yawman, ko can kari kai azumin yau ka sha gobe, sai kuma kai kwana biyu baka sake azumi ba, sai ka sake yin azumi yau ka sha gobe, sai ka sake biyu baka sha ba. Sai ce zan iya sama da haka. Sai ce to ka rinka yau azumi gobe sha, jibi azumi gata sha. Sai ce fa zalika siyamu Dawud alaihi salam, wannan shine irin azumin annabi Dawud, wa huwa afdalu siyami, mahalli shahid kenan, shine azumin da yafi kowanne azumi in dai a shari'ar musulunci ne. Azumin yau ayi gobe a sha, jibi ayi gata a sha. To a nan wannan azumin ya zama mafifici ne ba dan annabi Dawud yana yi ba, dan annabi ya tabbatar da haka. Dan kada wani ya zo ya kawo mana hujja da ai annabi Dauda ne yake yi. A'a, aikin annabi Dauda ba hujja ba ne a wajenka kana al'umar annabi Muhammadu. A'a, tabbatarwa annabi Muhammad shi ya bawa abun falala, ba yin annabi Dauda ba. Ku fahimci wannan? Domin da yawa sufaye ba sa gane ma ya ake kafa hujja, musamman yan ɗariƙar Ƙadiriya an yi walƙiya mun gansu. Ana maganar ku kawo cikin maganganun sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, cikin magabata na ƙwarai wanda duniyar ilimi ta san su ta yadda da su, wanda ya ce wani ɗan adam yana iya cewa ina da kumfa ya kunu, wani sai ya tsallan baɗake ya ce ai Musa Samiri ne yake da kumfa ya kunu. Kaga wannan ai shiriri ta ce. Musa Samiri tsinannen annabi Musa fa, wanda shi ya fara assasa bautar ɗan maraƙi a cikin annabi Banu Isra'il. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwa. Fa qala hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Kuma duk abin da ya gaba ya ce wa ma menene fa kazalika sawwalat li nafsi. Qala fa ma khatabuka ya Samiri? Qala basurtu bima lam yusuru bi fa qabattu qabdatan min asari rasuli fa nabastuha wa kazalika sawwalat li nafsi. Shi kansa yayi wa kansa shaidar da son zuciya ya bi, kai kuma yanzu kake bin sa. Abin da yawa ba wace yake shege da hauka, gashi kafiri, gashi son zuciya ya bi, kuma kai ka bi shi. Wanda ko musulmi ne in ya riki zuciyarsa ita za ta halatta masa ta haramta masa, ya bata. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Allah ya ce baka ganin wanda ya maida zuciyarsa ita ce ubangijinsa, ita take halatta masa, ita take haramta masa. Sakamakon haka Allah ya rufe zuciyarsa, ya zama bayi da kyakkyawan tunani, ya rufe idansa, baya ganin gaskiya, ya makance mata. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Ubangiji ya ce da annabi, yanzu wanda ya maida ubangijinsa son zuciyarsa ita take sa shi, ita take hana shi, ko kai baka isa kai masa lauya ba a lahira. Haka Allah ya ce wa annabi, afa anta takunu alaihi wakila, kai kana jin zaka iya wannan lauyanci a gabana? Amma kafiri ya ce maka da son zuciyata na yi, kuma yau wai zaka yi addini, wai shine hujjarka. To kaga yayi akwai matsala, Allah ya sa mu gane. To da haka Abdullahi dan Amru dan As, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ga mafificin azumi. Hujja a nan yaban da annabi yayi wa azumin, sitamfin da annabi ya buga wa azumin, ba wai aikin annabi Dawud din ba, domin haramun ne ga wani dan al'umar annabi Muhammad yau a ce zai kafa hujja da aikin wani annabi yayi koyi da shi, ba a yi. Sayyidina Umar ya zo da attaura gaban annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ga ayoyinta sun yi kama da Qur'ani, amma annabi ya masa faɗa, ya ce ahir alam ati biha bayda naqiya, ban zo muku da shari'a tarwai ba kamar rana a tsakiyar wuni. Law kana Musa hayyan lama wasi'ahu illa tibai, ko annabi Musa ne a yau attaura ba za ta yi masa aiki ba, domin aikinta ya riga ya wuce. To da haka mu kiyaye, ballantana mu tsallaka muna ɗauko maganganun kafiran wani lokaci. Ko annabawan da suka shuɗe ba hujja ba ne gare ka kai koyi da su a yau, saboda ka'idar likullin ja'alna minkum shir'atan, kowane annabi da shari'arsa.
Fakultu, Abdullahi dan Amr dan As ya ce, sai na ce da Annabi, inni la utiqu afdala min zalika, zan iya yin sama da haka. Faqala, sai manzo Allah ya ce, la afdala min zalika, to ba mafifici sama da haka. Ma'ana in dai ibadar azumi ce a wannan shari'a, to babu sama da yau kayi, gobe ka sha, jibi kai, gata ka sha. Amma ka ce za ka yi azumi kullum, to da kai da wanda bai ba duk ɗaya. Domin manzo Allah ya ce, la sama man sama dahara, la sama wala aftara. Bai yi azumi ba wanda ya azumci zamani duka, shi bai azumin ba kuma bai ci abincinsa ba, ya tashi a tutar babu. Fi riwaya, a wata riwayar, qala, sai Abdullahi dan manzo Allah ya ce da shi kai, la sauma fawqa saumi akhi Daud, babu azumi sama da azumin dan uwana Daud. Shadarid dahari, wanda in ka raba azumin Annabi Dawud a shekara zaka ga rabin shekara yayi azumi, rabi ya sha, wata 6 yake azumi, wata 6 sha, amma ba a jera ba, yakan tsallake duk kwana ɗaiɗai. To da haka manzo Allah ya ce da Abdullahi dan Amr, fasum yawman wa aftir yawman, kai azumi yau, gobe kuma sai ka rinka sha. To da haka ya kamata a cikin wannan hadisi mai tsawo mu ɗauki darasi mai kyau. Darasin shine ibada ba a yin ta da ka, ba a yin gaban kai, ba kawai zuciyarka ta raya maka abu kaza mai kyau ba ne ka je kai ta yi, ba haka ake ibada ba. Dole ne sai ka tsaya ka samu hujja, Allah ya ce kuma ga yadda Annabi ya fassara, to sannan ake yi. Amma kawai to menene laifin? A laifin baka tsaya an baka umarni ba shine laifin. An gane ko? To wannan shine. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta. Saboda lokaci za mu tsaya nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.